عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa jagoranmu shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa masu girma da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu ta cikin wannan shiri, in ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun yi tsaya a inda muke bayanin yadda Ƙuraishawa suka gina Ka'aba, cewa Ka'aba ta samu gobara, wanda sakamakon wannan gobara ginin ya yi rauni, har ma in ka taɓa bangon za ka ji yana murmushewa, ƙasa tana zuba. Kuma suka nemi a rushe wannan Ka'aba, aka samu goyon baya, musamman wanda ya kawo wannan ra'ayi Alwalidu bin al-Mughira, ya zo ya fara wannan aiki, kuma Allah bai masa komai ba, wanda ke nuna Allah ya yarda da niyyarsu da kuma kyakkyawan aniyarsu. Bayan an rushe Ka'aba, mun ce an yi gidauniya ta tara kuɗi domin a tara kuɗin da za a gina wannan Ka'aba, wanda muka ce kuɗin bai kai abin da ake buƙata ba, saboda an sharɗanta cewa duk wanda zai kawo gudunmawa na kuɗi ya tabbatar halaliyarsa ce, ba kuɗin da aka sato ba ne, ko aka yi fashi da makami, ko aka yi ƙwace, ko aka sai da giya ko mushe ko alade, ko kuma aka same shi dai ta wata mummunar hanya, domin bai kamata a gina Ka'aba da kuɗin da yake marasa kyau ba. Su kansu sun yarda cewa a samu tsaftataccen kuɗi wanda kai noma ko kai kiwo ko kai sana'a kai gumi aka baka, a ciki ake so ka ciro ka ba da wannan gudunmawa. To ƙarancin hanyoyin halal a wannan zamani ya sa ba a iya tara kuɗi mai yawa ba. Aka tara kuɗin da ba zai isa a yi wannan gini gaba ɗaya ba. Shine muka ce Ƙuraishawa suka ɗauki kaso wato 2 cikin 3 na Ka'aba suka gina, wanda aka bar wannan guri da muke kira Al-Hatim ko Hijir Ismail. Duk wanda ya kalli Ka'aba zai ga ta ɓangaren ta nan akwai gini da aka ɗan yi shi haka, aka ɗan kewaye shi yana jikin Ka'aba. Wannan gini shi ma asali cikin Ka'aba ne, wanda ma za ka ga ana buɗe ma alhazai suna shiga suna yin sallah raka'a biyu, wanda daidai yake da kamar ka shiga cikin Ka'aba ka yi sallah raka'a biyu. To a wajen ginin muka ce kowa ya zo domin ya yi musharaka akan wannan babban gini, domin ginin da aka ce Annabi Ibrahim ya fara ko Annabi Ibrahim ne ya assasa shi, to duk wanda ya shiga tarihi cewa an sake sabunta ko nanata wannan gini da shi, to wani abin daraja ne wanda tarihi ba zai manta da shi ba. Don haka manyan mutane masu faɗa a ji da dattijai su suka zo suka shiga cikin wannan gini. Da haka ba gini ne da za a ɗauko leburori ko a ɗauko ma'aikata ba, a gini ne da duk girman ka kai ma za ka so ka ce an ɗora maka bulo ko an ɗora maka dutse ko kana kwaɓa ƙasa ko kana foundation ko kana haƙa ko kai kake yi, domin babban gini ne na tarihi, shine ginin Ka'aba. Kuma Ka'aba, kamar yadda malamai suka yi bayani, an gina ta hawa-hawa har ya zuwa hawa 10 tun daga farkonta. A cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir ya ce an ce wanda suka fara assasa ginin Ka'aba mala'iku ne. Wannan tun kafin a halicci Annabi Adam kenan aka fara gina Ka'aba, ginin mala'iku, wanda akwai ruwayoyi da suka zo da yawa, duk da malamai suna bincike akan ingancinsu. Sannan bayan shigowar Annabi Adam duniya, shi ma an ce ya sake jaddada wannan gini na Ka'aba. Sannan gini na uku a lokacin Annabi Nuhu ko kuma ta hanyar Shisu ko Idris an sake gina wannan Ka'aba. To daga nan ba a sake gina ta ba sai lokacin Annabi Nuhun, an ce ruwan ɗufana ya shafi wannan Ka'aba wanda ta yi rauni, shine Annabi Nuhu ya zo ya sake gina ta. To daga nan ba a sake gina ta ba, shine gini na huɗu sai lokacin Annabi Ibrahim, lokacin da ya zo asasin ne kawai, wato foundation ɗin ne, amma ginin ya rushe. Shi sa Allah ya ce wa iziyar fau Ibrahimul qawa'ida. Wato Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da asasi, ma'ana foundation, ya ɗora ya fara gini a kai. Don haka kamar wannan aya tana ishara ne cewa ɗaukaka ginin ya yi, ba wai assasa ginin ya fara ba, kamar yadda wasu ka fassara wannan, duk da Malam Ibn Kasir yana cewa lalle Ruwaya ingantacciya shine an fara ginin Ka'aba ne da kan Annabi Ibrahim. To lokacin Amalika sun mamaye Makka, wato bayan wucewa Annabi Isma'ila da shekaru mai tsawo, an sake samun ginin Ka'aba wanda kamar shine gini na biyar, wanda bayansa kuma daga baya shine wannan gini na shida wanda Qurayshawa suka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 35, wanda mun ɗauko daki-daki abubuwan da suka faru. Shekarar da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wannan shekara ne aka yi wato amil fili, ko aka halakar da masu ƙoƙari ko yunƙurin rushe Ka'aba ƙarƙashin Abrahata, wanda hakimi ne na sarkin Habasha, ya zo da nufin ya rushe Ka'aba. Sannan mun ci a shekara ta biyu aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shayarwa zuwa ga wato Banu Sa'ad wajen Halimatu Sa'adiyya. Ya shekara 4 a can. A shekara yana ɗan shekara 4 ne aka zo aka tsaga ƙirjinsa, wanda mala'ika Jibril ya zo da wani mala'ikan suka buɗe ƙirjinsa, suka ɗauko zuciyarsa, suka cire hazzu shaiɗan daga jiki, suka wato wanke zuciyar, suka maida ita, suka dasa, aka cika ta da ilimi da hikima. Sannan yana ɗan shekara 6 ne mahaifiyarsa Aminatu Allah ya mata rasuwa. Yana ɗan shekara 8 kakansa Abdulmuttalib ya rasu. Yana ɗan shekara 12 ne suka yi tafiya da amminsa wato Abu Talib zuwa yankin Busra a cikin ƙasar Sham, wanda Bahira Arrahib ya gamu da shi kuma ya ba da shawara a mai da shi gida saboda kada Yahudu su yi masa wani abu, musamman za su ga kamanninsa da siffofinsa da halayensa ya yi kama da irin wanda aka ce za a aiko na annabin ƙarshen zamani. Sannan yana ɗan shekara 15 ne aka yi wani yaƙi da aka kira Harbul Fijar, wato yaƙi ya faru tsakanin Ƙuraishawa da Hawazin, wanda a wannan yaƙi an yi ba daidai ba domin an yi shi a cikin haramin Makka, shi yasa ake kiransa Harbul Fijar, wato yaƙin da aka yi fajirci a cikinsa, aka yi laifi. Sannan Annabi ya halicci wani abu da ake kira wato sulhu da aka yi tsakanin Mutayyibin, wanda shi ma yaƙi ne aka yi ko kuma sulhu aka yi bayan an yi yaƙi, wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na halarci wannan sulhu kuma na so a ce wato ko a zamanin musulunci aka gayyace ni irin wannan sulhu ya zan je, domin sulhu ne da aka hana zubar da jini, aka hana faɗa, aka hana cin zali da kuma ɗaukan alhakin wanda ba shi da ƙarfi. Wato a ɗauki alhakinka saboda baka da kowa ko baka da ƙarfi ko ba za ka iya kaiwa kotu ba ko baka da wanda zai tsaya maka. To sannan yana shekara 25 ne ya auri Nana Khadija radiyallahu anha, wanda mun ce sun zauna tsawon shekara 25. Sannan yana shekara 35 ne aka gina Ka'aba, wanda a nan ne muka tsaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tarayya da su wajen ginin Ka'aba, har aka zo wajen da za a ɗora Alhajar al-Aswad. A nan ne ra'ayi ya karkasu biyu, aka samu saɓani mai yawa kan cewa wane ne zai ɗauki Alhajar al-Aswad ya sa sha inda yake, domin shi ba abu ne da kowa da kowa zai ɗauka ba, tunda abu ne guda ɗaya. Kuma tarihin Alhajar al-Aswad kamar yadda zo a cikin At-Targhib wa Tarhib cewa asalin wannan dutse daga gidan aljanna aka ɗauko shi, kuma lokacin da aka ɗauko shi fari ne ƙal, amma saboda yau da gobe ya dire ya tire ya koma baƙi, saboda haka ake kiransa Alhajar al-Aswad. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dutse Allah zai masa ido, zai masa baki, zai ba da shaida ga duk wanda ya sumbace shi a gaban Allah ranar alkiyama. Don haka ne da aka rawaito daga Sayyidina Umar da ya zo ya tsaya akan wannan dutse yake cewa na san kai dutse ne, ba ka da ikon amfanarwa ko cutarwa, da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbace ka ba, da ni ma ba zan sumbace ka ba. Haka ce to wannan hadisi ko wannan magana ta Sayyidina Umar yayi ne domin ya kare mutanen da suke ga kamar an koma baya ne, yadda aka saba zuwa a sumbaci gumakan Lata da Uzza da Manata da Hubal, shine ake ganin yayi haka ne don ya toshe waccan kafar, kada waɗanda suka shiga musulunci ba su daɗe ba su ɗauka mu ma muna bautawa Alhajar al-Aswadi ne. Amma Hajar al-Aswadi zai amfani duk wanda ya sumbace shi. Shi yasa ake masa abu biyar. Farko, an fi so ka je ka sa bakinka ka tsotse shi, kai masa ƙubla, ko kuma ka ɗora goshinka a kai ma kai sujjada, ko kuma ka taɓa shi da hannu ka sumbaci hannun, ko ka taɓa shi da sanda ka sumbaci sandar, Ko in duk wannan ya gagara, ana cikowa, ana turmutsitsi, ana ture-ture, sai ka ɗaga hannu ka nuna shi ka ce Allahu Akbar, ko haka kai ka wuce shi kenan ya isa. Duk wannan dai dutsen zai bada shaida wato a gaban Allah ranar alkiyama. Wannan ya sa kowa yake so ya zama shi ya shiga tarihi wajen ɗaukan wannan dutse a ɗora shi a inda ya kamata. To bayan jayayya ta yi tsanani har aka kwana ba a yanke komai ba, aka sake kwana ba a yanke komai ba, ƙarshe manyan gari suka haɗu cewa yanzu mu bari duk wanda ya shigo ta ƙofar nan, ko waye, ko ɗan wace ƙabila ne, ko mace ce, ko namiji, ko yaro, ko babba, ko dattijo, ko baƙo, ko ɗan gari, duk wanda ya shigo ta ƙofar nan kawai a yadda shi zai ɗauki dutsen nan ya ɗora. Kaga dai na farko ba a san waye zai shigo ba, sannan ba a yi magana nan da wani ba balle ya tashi je ya zagayo ya shigo, sannan wani bai san an yanke shawarar nan balle ya gaggawa ije ya shigo. Da haka wannan shi ya fi adalci, a bar abin duk wanda ya shigo ko waye, naka ne ko ba naka ba, baƙo ne, ɗan gari, mace ce ko namiji, dattijo ko matashi, ya zama shi zai ɗauki dutsen nan. Amma Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa, cikin jin ƙansa, sai ya sa wanda ya shigo ta ƙofa kuma Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, ko ba tare da sun san cewa shi ne zai shigo ba. To ganin shi ne, tunda yanzu ka ga misali an ce wanda ya shigo ta ƙofar nan, da haka kowa zai zira wa ƙofar ido ya ga waye, kuma kowa zai so a ce nasa ne ya shigo. Kowa zai fata a ce ina ma ɗan ƙabila ta ne, ko ɗana ne, ko ɗan uwana ne, ko na kusa da ni ne, domin mu zama mu muka samu wannan darajar. Ana nan ana jira, kowa ya zira ƙofa ido, an yi tsit, ana ganin wa zai fito, sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito. To kasancewar dama ana ƙaunarsa, ana son sa, ga yabo da ya samu na cewa shi amini ne, amintacce ne, saboda haka sai kowa ji daɗi ya ce Muhammadul Amin, Muhammadul Amin, radina bil amin, radina bil amin, mun yadda da amintacce. Kowa sai ya saki, babu wata jayayya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce me ake yi? Aka ce ga abin da aka tattauna kuma ga inda aka tsaya, don haka kai ne kake da damar yanzu ka ɗauki wannan dutse ka je ka ɗora, ko kai kake da damar ka yanke hukuncin yadda za a yi da wannan dutse. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire mayafinsa da ya lulluɓa a kafaɗarsa ya shimfiɗa, ya ɗauki dutsen ya ɗora a kai, ya ce to kowace ƙabila ta ba da wakilinta mutum ɗaya wanda zai zo ya kakkama a zagaye a kama wannan a kai shi gurin da za a saka shi. Kaga an samu wakilci. Wataƙila daga nan ne ma aka fara tunanin yin majalisar wakilai, ya zama kowane mutane su zaɓo wakilinsu wanda zai je ya wakilce su a cikin wani lamari. Saboda haka kowanne suka ba da wakilin mutum ɗaya. Waɗannan wakilai tunda ba su da yawa suka taru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya kama gefen wannan mayafi, kowa ya kakkama, ya kakkama, ya kakkama, ya ce to a ɗaga gaba ɗaya. Aka ɗaga gaba ɗaya, ce to a tafi gaba ɗaya. Aka tafi aka je aka ɗora shi, sai shi kuma ya zara mayafinsa ya gyara masa zama. Ya ce to kaga sai kowa ya ji daɗin wannan hukunci, babu son rai, babu son zuciya, kuma kowa ya shigo ciki. Kowa yanzu zai takama cewa da ƙabilanmu, da yawunmu, da hannunmu, da wakilinmu aka yanke wannan shawara, kuma da shi aka je aka yi wannan aiki. Don haka aka sa Hajar Aswad inda yake, aka gyara masa zama, wanda kuma shi ya kawo ƙarshen wannan. Aka gama ginin Ka'aba lafiya, kowa kuma ya watse, aka ci gaba da yin abin da aka saba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama daga shekara ta 26 zuwa 27, daga nan ya fara ganin canjin abubuwa da dama, cewa annabta ta kusa dab da zuwa, ma'ana saura ƙiris Allah ya saukan masa da wahayi cewa ya fara fahimtar da mutane ko wa'azantar da mutane ko ilmantar da mutane ko nusantar da su akan abin da suke ciki. Na farko dai ya zauna da mutanen nan yau shekara 36, kuma a shekara 36 ɗin nan bai taɓa zuwa wani guri ya shekara ɗaya ko ya yi wata ɗaya ba. Duk zamansa a cikin garin Makka ne. Saboda haka ya san Makan, ya san mutanen Makka, ya san ɗabi'unsu, ya san abubuwa da suke masu kyau, ya san abubuwa marasa kyau, ya san al'adunsu, ya san addininsu. Duk wani abu da ya kamata a sani a wannan shekaru Annabi ya sani. Sannan su ma zaman da suka yi da shi a wannan shekaru sun fahimce shi. Mutum ne mai gaskiya a wajen maganarsa, mutum ne mai amana, mutum ne mai cika alkawari, mutum ne da baya yaudara, mutum ne mai sakin zuciya, mai alheri, mai tsantseni, mai nagarta, mai kirki, mai tausayi, mai kyauta, mai jarumta. Duk wata sifa da za a ce wane In ya siffatu da ita ana son sa, ko ana girmama shi, ko ana ƙaunarsa, ko ana ganin kwarjininsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shahara da wannan sifa a tsakanin mutanensa.